العليم من الشيطان ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'ad, uwa musulmi waɗanda suke cikin wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban, ne muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Litinin, yau muna Lahadi ko? Lahadi 19 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan gunkin March bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan babban masallacin da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, wato masallacin Abu Talib, Ali bin Abi Talib, wanda ke cikin babban birnin Sokoto a unguwar Koko Road, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma tunatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Gabanin farawa, kamar yadda kuke gani, akwai wani bawan Allah daga Nasarawa State wanda bare ya ɗauki karatunmu Nasarawa, to shine ya aiko da batirin domin mu magance matsalar wuta a cikin wannan masallacin namu. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi, Allah ya shirya mishi iyalin shi, ya gafarta ma mafari, ya sa aljanna firdausa ce makoma, kuma duk abin da ya samu hannu Allah ya sa mishi albarka, Allah ya mishi ƙarshe na ƙwarai. Mun gode ƙwarai da gaske. Haka ma akwai waɗanda sun ba da panels, su ma dai har wa yau muna ƙara godiya kuma muna ƙara musu addu'a irin wadda muka yi mishi.
Da ƙarshe akwai wani ɗan gajeren bayani da nake son in ɗan gabatar wanda yake mai amfani, amma dai yanzu za mu fara da karatu, domin karatu shine maƙasudi kuma shine gaba. Kuma za mu fara ne da wata tambaya, ko da ke tambaya ce ba tambaya. Wani bawan Allah ne ya turo da takarda cewa don Allah a riƙa tunatar da al'umma game da social media, da akwai ƙungiyoyi daban-daban na ɓata cikin social media. To ya manta ma kuma akwai kuma ɓata lokaci ko? Maimakon ambaton Allah, ya zan mutum ya ɓata mafi yawan lokaci ne cikin social media. Bai je ya yi karatu ba, bai yi sallah ba, bai yi wani ambaton Allah ba, bai komi ba. Sannan akwai group na social media wanda za ka ce mata ciki suna zantuttuka na batsa da makamantansu, wanda dukkanin wannan sananne ne gare mu. Kuma su waɗanda suke cikin group ɗin, in dai musulmi ne, sun san da cewa abin da suke haramun ne. Sun sani ba, ba su sani ba. Kuma shekara da shekaru wa'azi ake ta yi na haramci waɗannan abubuwan. Waɗannan maganganun da suke yaɗawa ana ta bayani. Illa dai shaiɗan ya riga ya ɗauki alƙawali cewa sai ya cika wutar jahannama da 'ya'yan Adam ya ce ga baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya ce sai waɗanda ya tsarkake daga cikinsu. To muna fatar Allah maɗaukin sarki ya sa mu cikin waɗanda ya tsarkake, waɗanda gobe kiyama za mu tashi cikin man la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba mu cikin tsoro ko da muka miƙewa. Sa'annan ƙarshen a hukuncinmu ya kasance aljanna firdausi. Allah ka tsare mu daga sharrin wannan zamanin. Allah ka tsare mu da azaban kabari. Allah ka tsare mu da azabar gobe kiyama, kowace irin azaba. Allah ya sa aljanna ce makomanmu. To muna aya ta 177. Ko da yake mun kwan biyu ba mu yi tafsir ba ko? Wasu na dibin lafiya ne banda. Lafiya ta lau. Wannan ya faru ne saboda wasu technical problems. Ko ina ana iya samun wasu matsaloli waɗanda za su iya gittowa su hana gudanar da wannan abin. Amma lafiya ta lau. Kamar yadda kake ji, haka nake ji. Na je asibiti sun auna, sun yi duk aune-aunen da suke, sun ce jikina yanzu lafiya lau yake. Kuma ni kaina nikan ji haka. Wannan ya sa har na zagaya gari 65 cikin jihar Sokoto. Tafiya mai wahala, amma kuma alhamdulillah. So, wannan is a technical problem. A yi haƙuri. An gane? Amma lafiya ta lau. Ba mamaki aikin da nake iyawa ba ka ma iya shi. Akwai waɗanda nan na karantar da su da ƙarfe 4 na la'asar zuwa ƙarfe 4 na asuba. 4 na la'asar zuwa 4 na asuba. Akwai wanda na karantar da su da ƙarfe 8 na safe zuwa 6 na maraice. To, aikin da nake iya yi ba kowane mutum ke iya yin shi ba.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Muna cikin aya ta 177 a Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum, ba shine imani ba ko ba shine da'ar Allah ba. Waye gari kurun kana fuskantar alƙibla, shine ku fuskantar da fuskokinku ƙiblar mashriqi wal maghribi, kuna fuskantar gabas ko yamma, ya danganta daga ɓangaren da kuke na duniya ko? Walakin albirra, sai dai imani na gaskiya, ɗa'ar Allah ta gaskiya, man amana billahi wal yawmil akhir. Na farko ya ce shine wanda ya imani da Allah. Na biyu kuma ya ce wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar lahira. Wanda na ba mu abubuwa da dama waɗanda suke cikin imani da ranar lahira ko? Tun daga mutuwa har kabari, har da matacci, siraɗi, awon ayyuka, tudun araf, shiga aljanna, shiga cikin wuta, ceto, duka. Wanda duk kai musu daga cikin waɗannan, to lalle ka yi musu da aƙida daga cikin aƙidodin Ahlus sunna. Wal mala'ikati, da ko mala'iku, wanda na kawo muna mala'iku cewa jinsi jinsi ne, nau'i nau'i ne, tun daga masu fiffike biyu har masu fiffike 100, har mai fiffike 600, shine mala'ika Jibril. Sannan sunayen waɗannan mala'ikun muna samun su ne daga ƙur'ani ko kuma same su daga hadisi. Kamar mala'ikin mutuwa, sunan shi malakul maut, kamar yadda yake cikin littafin Alƙur'ani da kuma sunna. Yadda yake an samu wasu daga cikin malamai sun kira shi da suna Azra'il ko? To amma dai annabi bai taɓa kiran shi Azra'il ba. Annabi abin da yake kiran shi malakul maut. Dukkan ingantaccen hadisai haka suka zo. An gane? Sa'an nan mala'ikun bambanci gare su, sun fi mu yawan bambanci, sannan yawa gare su, sun fi mu yawa. Kowanne mutum yana da mala'iku waɗanda suke kula da shi. Akwai mai rubuta aikin alkhairin da ya aikata, akwai mai rubuta aikin sharrin da ya aikata. Kaga kai kanka kana da mala'iki biyu. Don haka kaga kenan mala'ikun ko su ɗaya ka tsaya, multiply by two ne yawan 'yan adam kenan. Wali annabi ya ce sama ta yi gyatsa kamar gado wanda zai karyewa, saboda babu inda za ka jefa 'yan yatsunka face akwai wani mala'iki wannan gurin yana bauta ma Allah. Domin Allah ya ba mu daman muna da ikon mu bauta mai ko mu saba mai. Kama su mala'iku la ya asuna Allah ma amarahum, kamar sauran halittu suke irin rana, wata da sauransu, ba su saba ma Allah abin da ya hore su. Mu ma abin da ya sa wannan ya hau kanmu, saboda da ni da kai da shi da su da kowa, mu muka ɗaukan mu Allah alƙawali haka cewa za mu iya a ba mu shiriya, a ba mu ɓata, kowa ya zaɓan mu kai ne wanda yake so. Wa hadainahun najdain, shine Allah ya ce muka gwada mutum hanya biyu, ga hanyar shiriya, ga kuma hanyar ɓata. Yaushe ne haka ya ta faru? Allah Maɗaukakin sarki ce inna aradnal amanata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
To, Imam Ahmad ya zo da hadisi cewa wata rana Arafa ce Allah ya tara ruhunan mu gaba ɗaya wuri ɗaya tun bai halicci ko kowa ba in banda Annabi Adam. Ya ciro mu daga cikin tsatson Annabi Adam, sa'an nan ya ɗauki wannan alƙawari da mu cewa za mu bauta mishi. Amma gabanin ya ɗauki wannan alƙawalin, sai da ya gitta wannan alƙawari, wannan abin zuwa ga manya-manyan halittun da ke gare shi. Wannan amanar, wato bauta mishi, sai da ya ce sama, kina so a baki hanya biyu, in kin so ki bauta min, in kin so ki ɓace. Sama ta ce, ya Allah, wallahi bai iya, ina tsoronka. Mu dibi faɗin da ke ga ƙasa, ita ma ƙasa aka gitta mata, ita ba ƙasa ta ce ba ta iya ba. Manyan duwar watsufa su ma aka girgita musu. Ka dubi ko irin su Mountain Kilimanjaro, ka dubi irin su Mountain Fuji, ka dubi irin su Mountain Everest. Ko a nan Najeriya ma, idan ka je tsakanin mu da Kamaru, za ka ga tsakanin wuraren Taraba ɗin nan, za ka ga manya-manyan duwar wasu da gefen Cross River ɗin nan. Nan kuma Abuja akwai Zuma Rock, nan akwai dutsen Kwatarkwashi ko nan cikin Zamfara. To, duwatsu gaba ɗaya na duniya Allah ya ɗauko na amanar ya taya musu, su ma suka dibi amanar taya musu girma. Fa ashfaqna, kowannen su ya ji tsoro cikinsu. Fa hamala hal insanu, sai mu mutane muka ce, ya Allah, muna iyawa. Innahu kana zaluman jahula. Allah ɗan adam ya kasance mai zalunta kanshi, wanda ya jahilci abin da ke cikin wannan amanar. Amanar shine za ka zo cikin duniya. Idan ka zo cikin duniya, za ka bauta ma Allah. In baka bauta ma Allah ba, Allah zai maka azaba. In ka bauta mai kuma, zai saka aljanna. To sai dai a kowane lokaci zai baka manual, wani littafi wanda za ka riƙa kana dubawa, nan ne kake ganin shari'a. In ka bi abin da ke cikin littafin, ka shirya. In kuma ka ƙi bin abin da ke cikin littafin, to ka halaka. Don haka mutane suka ɗauka. Allah ya ce fahare na hun najadai, don haka muka shiryar da shi hanyoyin guda biyu, muka gwada mai ga ɓata ga shirya. Su ma mala'iku ba su ɗauki wannan ba. Don haka duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kore su da aikatawa, shi suke aikatawa, ba su ragewa ko ba su ƙarawa, suna tsayawa inda Allah ya tsayar da su. Ɗan adam ɗaya ne Allah ka cewa yi kaza ya zarce, ko kuma Allah ya ce a bar kaza ya kuma aikata wannan abin. Ɗan adam ɗaya ke da wannan. Mutum wurin mutuwa zai fara ɗanɗanar abin da ya aikata gabanin yinin kiyama, yini wanda wata rai ba ta amfana ma wata rai wani abu.
Wayannan mala'ikun kuma mun ji cewa manzanni ne, Allah yana iza su su nemi shi aikace-aikace ko? Akwai wanda ka kora ruwan sama, akwai waɗanda ke aikata kaza, akwai waɗanda ke aikata kaza. To sai dai inda muka saba ma kafirai, mu mun ɗauki mala'iku a matsayin halittun Allah kurum, su kuma sun ɗauki mala'iku cewa banatullahi, ‘ya'yan Allah ne mata. Mu kana iya ba mu ayar?
وقالت اليهود صح. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Akwai wannan ayar cewa kuna sanya mala'iku su zama mata. Sannan akwai inda Allah ka cewa kuna ba Allah ɗiya mata, ku ɗauki maza. Tilka izan ismatun diza.
وقالت اليهود نحن أبناء الله وأحباؤه قل أفيعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق.
Kyau, a bashi a yi. Kyau, suna sanya mala'iku su a matsayin ɗiyan Allah mata, su kuma suke da ɗiya maza. Kaga ko ga gida idan aka ce ba namiji, ai ka gida ya rushe kenan. An gane wannan? Inda ma mix suka yi, suka ce wasu maza wasu mata, to da dama dama. To ko shi babu dama, domin Allah Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba ko ba a haihe shi ba. Domin in mutum ya tashi haihuwa, mutum yake haihuwa. In zaki ya tashi haihuwa, zaki yake haihuwa. In giwa ta tashi haihuwa, giwa take haihuwa. To ka ko ga kenan in Allah ya tashi haihuwa fa, ai sai dai ya haifi wani Allah ko? Ba dai ya haifi mala'iku ba. Scientifically haka al'amari ke yi. Scientifically haka al'amarin yake, sun sani. To wannan rabo na dai wanda yake na zalunci kuro. Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkaku daga irin wannan, bai da ɗiya, bai da ɗa namiji, kamar yadda Kirista ka cewa Annabi Isa da Allah ne. Sa'annan bai da ɗiya mata. Shi kaɗai yake wahdahu la sharika lahu, kuma laisa kamislihi shay'un, babu wani abu wanda a tamka gare shi. Shine walam yakul lahu kufuwan ahad, bai da wani tamka. Sannan in ya tashi zartar da abu, shi ɗaya ke iya zartar da abu. Babu komi yanzu wurin nan ya ce kun, abin nan ya zamo. Amma duk abin da wani mai kimiyya ko mai fasaha zai yi, sai dai ya ɗauki sinadaran da Allah ya ajiye a doron ƙasa, ya ɗauki wannan sinadari ya haɗa da wannan sinadari ya ƙera wani abu ko? Amma bai iya halitta abu min adamin, daga babu. To shi kuma Allah duniyar ma daga babu ya halicce ta, daga babu ya halicce ta. An gane wannan? Don haka wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littafi. Akwai littattafai da aka aiko gabanin zuwa annabi. Yana yiwa sunan jinsi ne, alifun da lamun ɗin ya zan jinsi ne, jinsin littattafai kamar suhufu Ibrahim, kamar Attaura ta Annabi Musa, kamar Zabura Ta Annabi Dawud, kamar Injil ta Annabi Isa, muna da Suhuf Ibrahim ko na faɗe shi. Sannan ga kuma littafi na ƙarshe shine Alƙur'ani, wanda duk cikin littattafan da aka saukar ga baki ɗaya babu kama Alƙur'ani ta kowace fuska. An saukar da shi ne zuwa ga manzo wanda ya fi kowane manzo, kuma ya fi kowace halittar Allah daraja a gurin Allah, domin ya zo ma mafi alkhairi al'ummomin duniya gaba ɗaya, ya yi musu wa'azi da shi. Sannan daga gare shi babu wani, shine saƙon Allah na ƙarshe. Idan ka yi imani da cewa akwai wani saƙo wanda za a sake aikowa, to ka fita daga cikin da'irar musulunci. Ƙur'ani shine saƙo na ƙarshe na Allah. Daga ƙur'ani babu wani littafi da zai koma sauka. Sannan ƙur'anin nan ya sauka ne da wani harshe. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan ko? Kaga balarabe ne. Da harshen Larabci Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi. Don haka harshen Larabci shine mafifici harussa gaba ɗaya. Turanci, Faransanci, Swahili, Hausa, menene, duka Larabci yana gaba. Akwai wani scientist wanda ya ce da za a saukar da ƙur'ani da Turanci, ya ce aƙalla da su ya fi volume 200. Kaga babu mutum ya haddace shi ko? Wani ma ya ce da sai an yi ɗaki guda na littattafai sannan yake iya ɗaukan ma'anar da yake ɗauka yanzu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu jawami alkalim, an bani zance wanda yake ya haɗa komi. Ɗan gajeren zance ne, amma na jiya ya aiki da shi, na yau ya yi aiki da shi, na gobe ma ya aiki da shi. Kuma ɗan ƙaramin zance, amma sai ka ga gabaki ɗaya ya game duniya. Mun koga yadda ake constitution ko? Najeriya na da nata, Nijar na da nata, Kamaru na da nata, Egypt na da nata, Saudi abin nan me ake kiransu, Ingila na da nata, America na da nata, Rasha na da nata, ko ina na da nasu, kuma wanda duka karanta ɗaya ya bambanta da ɗaya. Amma ƙur'anin nan guda ne, kuma ya game dukkanin waɗannan ƙasashen, kuma da duk duniya za ta taru ta yi aiki da shi da an zauna lafiya. Sa'an nan wannan ƙur'anin gagara koyo ne, gagara misali ne. Ba mu da wadataccen lokaci balle in ɗauki yadda abin yake daki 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 daki, kuma na taɓa irin wannan bayanin ko? To amma dai zan ɗauki ɗungurungun magana ɗaya wadda Allah maɗaukin sarki ce ƙulla in ijtama'atil
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ce ƙulka ce yau lawish jama'atul insu wal jinn, da mutane da aljannu sun haɗu ala an yi ati bi hadhal qur'ana, akan su zo da littafi wanda yake irin qur'ani, sun haɗu gaba ɗaya su zo da littafi wanda a kwatankwaci alƙur'ani. A je Oxford University a zaɓo manya-manyan farofesoshi, a je Cambridge University a zaɓo manya-manyan profesoshi, a je Harvard University su ma su ba da nasu, A je Cincinnati University, su ma su ba da nasu. Duk wata babbar jami'a ta duniya su ba da nasu, su ma su ba da nasu. Su haɗu akan su zo da kwatankwaci wannan Alƙur'ani. La ya'tuna bi mislihi abadan. Wallahi har abada ba za su iya zuwa da shi ba. Wallahi har abada ba za su iya zuwa da shi ba. Can da akwai waɗanda suka gwada ko, irin su Musailama bin al-Habib al-Kazzab, irin su Aswadul Anasi da makamantansu, sun gwada su zo da littafi kwatankwacin Alƙur'ani, amma abin ya koma ma abin dariya. Sa'an nan ko a yanzu Turawan suna nan suna ta gwadi, suna nan suna ta gwadi. Kai da kanka za ka rubuta abu, gobe in ka ɗauko sai ka ga sai ka yi editing. Jibi in ka ɗauko ka ga akwai buƙatar editing ɗin nan. Haka ake ta wahala har duniya ta ƙare, ko babu wanda zai iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Ya ƙunshi abubuwa da dama. Ya ƙunshi shari'a, wanda ya aikata kaza a aikata mai kaza, shari'a kuma adila ta adalci. Sannan ya ƙunshi hukunce-hukunce daban-daban game da al'amura daban-daban. Ya ƙunshi tarihuha daban-daban. Ya ƙunshi bayanai waɗanda suke daban-daban, bayanai masu girma, bayanai masu muhimmanci, bayanai masu tsada, waɗanda babu inda kake iya samun su daidai wa daida face cikin Ƙur'ani. Cikin Bible an ce Annabi Ibrahim ya aure 'yar shekara 3. 'Yar shekara 3 an ce ya aure ta. Sannan ga abu ga shirme nan da dama kana gani ciki. Don shi ne su kansu Kiristocin ba su yi ijima'i a kan littafin nasu ba. Sannan ba ka samun two copies na Bible iri guda. Za ka same su daban-daban, ga King James Version, New American Bible, ga sunan Protestant copy, ga copy nan daban-daban na Bible wayanda ake da su a duniya. Babu wani ɗaya wanda yake daidai da ɗaya. Amma Alƙur'ani mu gabaki ɗaya iri guda ne. In ka karanta shi a Sokoto, wani ya karanta a Saudi Arabia, wani ya karanta a United States, wani ya je can Rasha ya karanta, wani ya je can ƙarshen China ya karanta, wani ya koma South Africa ya karanta. Duka karatu iri ɗaya ne. Za ka ji shi iri ɗaya, babu bambanci. Ko ina iri ɗaya ne. Kuma za ka ga littafi ne wanda ake yawan karatu. Ko ina kullum safe sai an karanta shi. Kuma kusan kowace ƙasa kullum safe sai an maimaita shi, an maimaita, an maimaita. A karanta cikin sallah, a karanta kuma tilawa wajen koyo ko koyarwa, sannan a karanta don neman lada da makamantansu. Sannan Ƙur'anin nan kuma magani ne, yana ƙunshe da magani na abubuwa da dama. Wani scientist ya ce babu abin da ke maganin depression, rashin lafiya ta ƙuncin rayuwa wadda ɗan adam ke shiga, wadda ƙasashen Turai yau yana cikin abin da ke ci musu tuwo ga ƙwarya. Za ka ga mutum ya yi hanging ɗin kanshi, Ga shi da kuɗi cikin account ne, in ka duba kana iya samun $1 million, $10 million, $15 million, $20 million da sauransu. Amma kuma abin takaici, sai ka same shi ya yi hanging ɗin kai ne, saboda yana cikin damuwa, saboda bai imani da Alkur'ani ba. Kuma Allah ya faɗi haka: wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Gabanin fassara, na muna sanarwar zuwan wani daga cikin manyan malamanmu, Mala Abdullahi, wanda na'ibi ne na limamin Marina Police Station. Mun san akwai masallaci cikin wurin ko? Kun ga suna da challenges masu yawa, saboda akwai waɗanda ba musulmi ba da yawa ciki. Don haka za su haɗu da challenges, amma suka daure kuma suka yi tsayu akan addinin Musulunci. Kuma ba masallaci kurun ba, har makaranta suna da. Ni da kaina na je na kai musu ziyara har cikin police station ɗin. Ni da kaina na je na kai musu ziyara. Mutane ne na gari, insha Allah ta'ala. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma rayuwarsu albarka. To, Allah Maɗaukakin Sarki yana karantar da mu wanda duk ya rayu rayuwa wanda yake ba rayuwar Ƙur'ani ba, ba rayuwar Musulunci ba, to Allah zai rayar da shi ma'ishatan danka, rayuwa ta ƙuncin rayuwa. Shi yasa suke samun wannan depression ɗin. To amma masu karatun Ƙur'ani fa, sai aka ga ba a samun wannan gare su. Komai ya zo sai su ɗauka daga Allah ne. In sun ɗauka daga Allah ne, sai su koma su roƙi Allah. Kuma cikin iyawar Allah, sai Allah ya kawo musu sauƙin wannan abin. To su ko komai ya zo, saboda atheism, sai ka ga mutum ya hanging kanshi kawai. Kullum safe ana samun mutane wayanda ke hanging kansu a Turai sun hi 1000. Kullum safe ana samun dubban mutane da ke hanging ɗin kansu a cikin America. Labarin ne ba a fitowa da shi. Amma ba ka jin wani ya hanging ɗin kanshi a Saudi Arabia. Ba ka jin wani ya hanging ɗin kanshi ko nan musulmi dai, in dai musulmi ne wanda yake ya karanci Ƙur'ani, ya kwankwaɗi Ƙur'ani, ya kwankwaɗi sunna, to bai hanging ɗin kanshi. An gane? Sa'an nan Ƙur'anin yana da magunguna da dama cikin shi, kamar maganin shaiɗan, wanda duk ke dattijan da ke son gidan shi ya zama gida albarka, manzo Allah ya ce ya ta karatun Suratul Baqara. Inna shaytana yafiru min baitin tuqra'u fiha al-Baqara. Lallai shaiɗan yana fita daga gida wanda ake karatun Suratul Baqara. An gane? Kaga maganin shaidanu ne ko? Shaidanun aljannu waɗanda suna iya taɓa mutum. Duk da yake su Turawan ba su yadda ba, sai su ce hallucination ne, ko kuma su ce menene ko menene. To me ya kawo wannan hallucination ɗin? Abinda ba su gani ya kawo shi, shine aljannu suke kawo wannan. Kaga mutum yana ganin abin da saura ba su gani. Mutum yana ganin abin da saura ba su gani.
Ina fata an fahimci wannan. Akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce wata rana ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bainal Juhfa wal Abwa, tsakanin garin Juhfa da kuma garin Abuwa. Ya ce is gashiyat na rihun, sai wani irin iska ya lulluɓe mu. Wannan iskan ko mai tsananin duhu, tsananin duhu, ba ka iya ganin hannunka, kuma gashi da rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Allah ran makaranta mana su.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Ka ji wannan ayoyin waɗanda duk da ƙaramin yaro ya iya su ko? Amma Annabi ya ce ya kai Uquba, ya ce sahabi na yi, ya ce ta'awwiz bihima, in kana neman tsari ka nemi tsari da su. Duk wani abin tsoro ko tashin hankali ya zo maka, ka rinka karanta su. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, wani mai neman tsari bai taɓa neman tsari da kwatankwacinsu ba, babu kwatankwacinsu. In an ce maka wace addu'a ce ta tsari mafi girma, suka ce waɗannan surorin guda biyu. Hadisi yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 463, sannan yana cikin Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i, ba wanda yake cikin Kutubu Sitta ba. Imamun Nasa'i yana da littafin da ya fara rubuta, Sunanul Kubra, sa'an nan daga baya sai da ya rubuta Sunanul Mujtaba, wanda shine yake cikin Kutubu Sitta: Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawuda, Nasa'i, sannan Ibn Majah ko? To wannan Nasa'i Sunanul Mujtaba kenan, wannan Kubra. Hadisi na 7846. Manzon Allah ya ce wani mai neman tsari bai taɓa neman tsari da kwatankwacin shi ba. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar mutanen ƙauye waɗanda ke son in dare su kwanta su yi kwana lafiya lau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a bil ayatayn min akhir suratul Baqara, duk wanda ya karanta ayoyi biyu a ƙarshen Suratul Baqara, kafata hoto sun isan mai har gari ya waye, babu wani wanda zai iya zuwa ya cutar da shi. Kuma abin mamaki, wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Banda kasancewa ta yi muttafaqun alaihi, kuma yana cikin Kutubu Sitta gaba ɗaya. Bukhari ya zo da shi a hadisi na 4008 da 5007 da 5009. Muslim ya zo da shi a hadisi na 807 da 808. Abu Dawud ya zo da shi hadisi na 397.
Tirmidhi ya zo da shi hadisi na 2881. Sai dai Nasa'i kuma sai ya zo da shi cikin Al-Kubra dai, ba Al-Mujtaba ba. Ya hana mai kutubu sita kenan ko? Hadisi na 819. Ibn Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 368. So kaga dai malaman nan da suka rubuta kutubu sita duka sun ruwaito shi ko? Sai dai Nasa'i da ya zamanta bai sa shi cikin Sunanul Mujtaba ba, ya sa shi cikin Sunanul Kubra. Ba mamaki kila gobe yanzu mun da Sunanul Mujtaba, yanzu da Sunanul Kubra, don kusan bambanci. Sannan wannan Ƙur'anin ga ɗimbin ilmoma nan da dama ciki ne, ɗimbin ilmoma da dama. Allah Maɗaukakin sarki cikin ƙur'ani ya ce ya saukar da ruwa bi ƙadare, da lissafi. Ruwan da ke sauka kowace shekara lissafaffu ne. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini ya zo da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa babu shekara da tafi wata shekara yawan ruwa. Ka ko ga tunanina da naka da nashi, wata shekara ta fi wata shekara ko? Wata shekara har ambaliya ake yi, wata shekara ko har sai an je roƙon ruwa. Amma ya ce wata shekara ba tafi wata shekara yawan ruwa ba. Duk shekara yawan ruwa ɗaya ke sauka, kuma Allah ya ce ruwan da ƙididdigaggu ne. Sannan manzon Allah ya ce kuma yawansu guda kowace shekara. Ina ne ake samun bambanci? Wata ran ga ruwa sun zo da yawa ga shekara, wata ran su zo ‘yan kaɗan. Ya ce wajen jujjuya su, wajen rarraba su. Sadda ku kuke roƙon ruwa, wasu na can na ambaliya. Sadda ku kuma kuke ambaliya, wasu na can na roƙon ruwa. Wajen rabo ne. Wannan shekara sai Allah ya ba ku ruwa da yawa, wata shekara kuma sai ya riƙe ruwan ya ba wasu da yawa, tunda ba ku ɗaya ne ba ko? To haka Allah yake rarraba ruwan. Amma duk shekara abin da lissafi ya nuna, wanda lissafin za ka iya yi, za mu iya yin shi mu, abuna mai sauƙi. Akwai abin da ake auna yawan ruwan saman da an kai kullum safe, har da mana ta ƙare a ga yawan ruwan saman da an kai garinku. Su ma wani gari su sai a har haɗa a tara. Duk shekara idan aka tara sai a ga yawa guda. Abinda aka samu, ana saukar da ton miliyan, ton tiriliyan 530 na ruwa duk shekara. Ton 530 na ruwa duk shekara su ake saukar suwa. So kun ga duka ƙur'ani ya ƙunshi wannan. Ga kimiyoyi na zamani cewa za a iya tayar da matacce. Shekaran jiya mun karanta mataccen da Allah ya tasowa ko? Ga tantabarin ne matacce Allah ya tadda su, tsuntsaye. Sannan ga gari Allah ya rayar da shi, kuma ya tadda jaki matacce, ya tadda mutum matacce. An fahimci wannan? Ga sunan. Don haka don sun zo da preservation bai ba mu mamaki. Kuma Annabi ya ce Dujjal zai tadda matacce. Don haka su suka fara wannan tunanin yau, mu tuni mun san da shi, tuni mun san da haka za ta faruwa. Sannan ga technology na dabbobi. Manzon Allah ya faɗi, ya ce Dujjal zai zo da dabbobi waɗanda hantsocinsu cike suke kamar shanu, hantsa cike take da nono, hantsarsu cike take da nono, nono mai cike wuri da yawa. Sai kaga 'yan shanunmu sai ka gana ɗan tatsawa cikin ɗan marahako, su kuma sai kaga sai ka tara jarka Shanuwa ɗaya ta fitar maka da 50 liters ga yini. Don haka su suka san haka za ta faru yau, mu mun sani tuntuni. Sannan ga jirgin sama, su suka san zai faru yau, mu tuntuni muka san zai faru. Don shi na Abbas bin Firnas ya fara practicing na tashin jirgin sama shekara 1100 da suka wuce, saboda ya san ƙur'ani ya faɗi cewa za a tashi sama. Sannan annabi ya yi bayani, ya ce mutane za su riƙa shiga cikin wani wuri wanda zai riƙa ɗaukar su, wurin yana da sit, ya ɗauko su da su da matansu ya kawo su har bakin ƙofar masallaci. Menene wannan don Allah? Kun ga mota kenan ko? Ka ga manzo Allah ya faɗi. Sannan manzo Allah ya ce mutum zai fita gidan shi, amma yana da na'ura wadda ke ba shi labarin abin da ke faruwa gidan shi. Menene? CCTV da waya ko? Ga abubuwa nan da dama waɗanda sai yanzu ake sanin su, wasu ma ba a ko san su ba, sai nan gaba za a san su, amma kuma ga sunan cikin ƙur'ani, kuma ga sunan cikin sunna. Ga sunan cikin ƙur'ani kuma ga su cikin sunna. Don haka ba abin mamaki ba ne. Don haka ƙur'ani littafin Allah ne. Sannan na cikin abin da ake so ka yi imani, ka yi imani da cewa Alƙur'ani zancen Allah ne. Zancen Allah ne, Allah ya faɗe shi. Sai dai wannan da ke ga hannunka rubutawa aka yi ko? Kamar yanzu ina faɗi ana rubutawa. Don haka wannan zancen Allah ne. An gane? Imamu Ahmad ya wahala kan wannan matsalar. Kullum sai a mai bulala 100 akan ya yarda da cewa ƙur'ani ba zancen Allah ba ne, wata halitta ce daga cikin halittun Allah. Zancen ka koya cikin siffofinka, sai a ce cikin siffofi ne za ka ji shi mai ɗumin mata, ko cikin siffofi ne za ka ji shi yana da ƙatayyen murya, ko kuma cikin siffofi ne za ka ji shi yana da zaƙin murya, kamar Abu Musa al-Ash'ari, wanda manzon Allah ya tarar cikin masallaci yana karatun Ƙur'ani. In yana karatun Ƙur'ani zaƙin murya gare, manzon Allah ya laɓe yana saurare ne, sai da ya gama sai ce laqad utiya hadha mizmaran min mazamir ali Dawud. Yace lalle an baiwa wannan algaita, wato zaƙin murya irin zaƙin murya ta iyalan Annabi Dawud. Malaman tarihi, duk da yake Isra'iliyat ne, sun ce duk da dabba ka taɓace sai a ce ka tai wajen Dawuda, kila tana can tana saurare ne saboda zaƙin murya ta. An gane? So wannan duka yana karantar da mu irin yadda ƙur'ani yake. Sannan ƙur'ani shi kaɗai ne littafin da ake karatu kullum ba a gajiya da karanta shi. Duk littafin da ka karanta sau ɗaya ko sau biyu, yana da wuya ka ji kana da sha'awar ka sake karanta shi, banda ƙur'ani. Ƙur'ani za ka ji kullum tilawa ake yi ko? Kullum tilawa ake yi. Akwai wanda a rayuwar shi duk sati sai ya sauke ƙur'ani, duk sati sai ya sauke ƙur'ani. Akwai wanda duk wata sai ya sauke ƙur'ani. Abdullahi bin Amr bin al-As duk kwana 3 sai ya sauke ƙur'ani. Da tsufa ya kama shi, ya kai ya tsufa ya tsufa, sai ya ɗauko jikokin shi yasa suna riƙa kama mishi yana karantawa, suna karantawa su ma, domin ya tsufa yanzu ƙwaƙwalwar ta ya rauni. An fahimci wannan? So haka za ka samu gashi nan dai ƙur'ani shi ɗai ke da wannan mu'ujiza. Wutar lantarki ga tana zan fita ma ita cikin ƙur'ani, inda aka ce wuta, inda aka yi batun wutar lantarki yana nan cikin ƙur'ani. Yana cikin ƙur'ani inda aka yi batun jirgin sama, yana cikin ƙur'ani inda aka yi magana zamanin da muke ciki yau.
Technological development wanda za mu samu na yau da na magobe wanda za a samu. Manzo Allah ya ce ma kai, har sai mutum ya kasance na ɗumi da dabba. Nan gaba za a samu wata na'ura wadda za a ɗora mutum ya riƙa ɗumi da dabba. Kun ga yanzu ana da na'ura wadda ake ɗorawa, idan ina ɗumi da Hausa, kai sai ta fassara ma da Turanci, kai sai ta fassara ma da Larabci, kai ta fassara ma da Spanish, kai da Portuguese, kai da Italiya, kai da wani kowane yare gare ka ko? To sai an samu na'urar da za a sa ma zaki, in yana kuka, kukan na'urar tana fassara abin da yake faɗi. Sannan a sa mai ga kunne, kai ku in ka faɗi yana sanin abin da kake faɗi. An gane wannan? Ga abubuwa nan da dama, girgizan ƙasa da za a kama yi, tsunami da za a kama yi, duka Allah ya ambace su. Sannan exploration da za a kama yi, duka Allah ya ambace su. Za a kama exploring na ma'adanan ƙasa ko? Allah ya faɗi wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fitar da abubuwa mafi nauyi daga cikinta, su ne ƙaruffa, ga sunan su nickel da makamantansu, ga gold nan da zannan da makamantansu ne. So wa idhal biharu sujirat, ƙona abin nan, me ake kira ne, ƙona tekuna. Akwai motoci da ana maganar a yi waɗanda maimakon a sa musu fetur, ruwa za a sa musu ma. Za su yi breaking bonding ɗin da ke cikin ruwa, su yi amfani da energy wanda ke cikin wannan bonding. An gane? Su yi amfani da wannan energy su samar da energy wanda zai tayar da mota ta yi tafiya. Ya za a riƙa ƙona tekunan, ko kuma ya zama tekunan cikin ƙasa ne ake nufi, su ne waɗannan tekunan na fetur suna can cikin ƙasa, ga sunan ana ta ƙoƙonawa kullum safe. An gane? Sannan yaƙe-yaƙen da ake ta yi yau, ga sunan ƙur'ani duka ya faɗa muna za a samu yaƙe-yaƙe ƙarshen zamani. Ƙarshen zamani duka za a samu yaƙe-yaƙe. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sanarwar da na ce zan gabatar ba wata sanarwa ba ce face na farko dai kwana biyu da ba mu zo ba, ba rashin lafiya ba ne, wasu technical issues ne suka ɗan gitta muna, shi yasa ba mu zo ba, amma gaskiya lafiya ta lau. Akwai wanda ma sun gama fira da ni kenan sai aka aiko aka ce ba a tafsiri. An gane? Sannan na biyu, game da abin da ba ni son magana ce nan, amma ba yadda za ni sai na ɗan gunta ko da minti 1 ne ko biyu na yi. Muna nan kan bakanmu ta batun neman gyaran ƙasanmu. Jiharmu ta dawo cikin hayyacin kanta. Domin an yi ɓarna mai yawa, ɓarnar ta yi yawa, ɓarnar tana da wuyar gyara. Ba ɓarna ke da wuya ba, gyara ke da wuya ko? To zan a samu masu gyara su zo, waɗannan su yi nasu gyara su wuce, waɗannan su zo su ɗora inda waɗancan suka ɗora, sai ku ga mun koma cikin mu ta Sokoto wadda ya kamata a ce muna rayuwa a cikinta. To ni Allah ya san ban taɓa riƙa wani political appointment ba, ban taɓa sata kuɗin ku ba. Shi yasa har yanzu ba ku ga EFCC sun taho ba.
In dai sun zo, to ƙila za su kama ni na kan tafsirin Suratul Baqara ko Suratul Isra'i, su ce na fassara wuri kaza kaza, don haka ya saba ma dokar EFCC. To ban taɓa satan kuɗi ba, balle ka yi zaton cewa zan kama ɗaukan kuɗi ina rabo. Wanda ya saci kuɗi shi ne zai ɗauki 50,000 ya baka, makin kuɗin da an ka sace ma uba an ka kashe. Yanzu ya baka 50,000, ya biya ka kuɗin ubanka. In matarka aka wa fyaɗe, ya biya ka kuɗin fyaɗen. Ya baka taliya, ita a kuɗin uwarka da an kawa fyaɗe. Ina fatar kun fahimci wannan. Wannan shine abin da ake ta muna kullum. To amma duk da haka nan tafiyar tana buƙatar funding, don akwai abubuwan da ba su yiwuwa sai da kuɗi. Da ko mun san muna da masoya ciki da wajen ƙasar nan. To daga yau wannan asusun an buɗa shi na Malam Bashir Ahmad Sani for Governor 2027. A saurara, 2027. Sannan wayannan account ɗin guda biyu da kuka sani, duk wanda ka tura cikinsu ya yi, domin kada a zo da wani account a rikita mutane. Duk wanda ka tura cikinsu ya yi. Mu talaka mai funding ɗin tafiyar mu, sannan mu samu ma kanmu da tsaro, shine babban manufanmu. Sannan mu raya karkara, saboda wasu mutane cikin karkara kamar dabbobi. Sannan mu samar da ruwan sha, kowa ya sha, mu huta da typhoid. Mu gyara asibitocinmu su koma world standard, ya zamanto da Germany za a turo na a ce wannan aikin ba a yi ne sai Sokoto. Sa'annan mu wayi gari cikin garinmu wutan lantarki ta wadatu. Akwai yadda ake yi ya zan mutane su samu wutan lantarki isassa, ya zan wutan lantarki ta wadatu. Sannan a taimaki samari waɗanda ba su da aikin yi su samu aikin yi. Sannan a taimaki 'yan kasuwa manya da ƙanana domin bunƙasa su saboda bunƙasar jiha. Sannan a taimaki mata domin samun dogaro ga kai, su ma su taimaka wa mazajensu. Akwai sana'o'i da dama waɗanda ake iya taimaka musu. Wasu mijin suna mutuwa ya basu da 'ya'ya su yi ta wahala. Akwai wadda mijinta ya aka kama shi aka kai shi gidan yari. Ta zo tana neman a fitar da shi. Wanda ke yi mata tsaye ya yi tsaye sai ya yi lalaci da ita. Ta ƙi da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar dai har ta rauni ta aminta. Da ta aminta sai ta samu ciki. Ko da uban ya dawo, aka sako shi ya dawo, sai tarar da ita da ciki wata 6. Shi kuma shekara ta guda da rabi cikin gidan yari. Ina ta samu cikin? Sau kun gani. Sannan haƙoƙanku a ba ku haƙoƙanku, ma'aikata a ba su haƙoƙansu. Sannan infrastructure, tituna na ƙauyuka da makamantansu, ga kuma noma. Wannan noma akwai shanu waɗanda suke improved, akwai iraruwa waɗanda suke improved, akwai masarar da za ka shuka bana, wannan watan ka girbe ta, wannan watan ka sake shuka wata ka girbe ta.
Don haka manoma za su samu amfani mai yawa. Sannan ga takin zamani kyauta kuma a tabbatar da ya isa ga talakawa, ba a raba ma 'yan ward ba. Sa'an nan ga manufofi nan daban-daban kamar welfare ta mutane, a tabbatar da cewa mutane ba su kwanci cikin yunwa ba. Kuma duka da 'yan kuɗi 'yan ƙalilan, ba da biliyoyi biliyoyi ba. A gyara masallatai, a saurara, a gyara masallatayya, a ci gaba da kula da masallatayya. Masallaci shine body, malamin da ke ba da masallaci shine injin. To injin in ba a juye ne, me kuke gani? Bai lasting. Kuma yan ba a sa fetur fa, bai tashi. To don haka malaman a sai musu littattafai su karanta, mun san littattafai ko wa'anne iri. Sa'annan a ba su kuɗin da za su ci abinci a gidajensu, kuma da hannun dama tare da girmamawa. An fahimci wannan? Akwai manufofi masu kyau da dama. Wannan na faɗi ƙalilan ne. To ban cika son ina wannan maganan nan ba, amma dai babu makawa, dole sai na faɗi wannan maganar. Wanda bai ji daɗi ba, don Allah ya yi haƙuri. Ku saurara, ba ni son in ɓata ran kowa, kuma kada ka yi faɗa a kan kowa kaina. In ya zage ni ko ya zage uwata ko ubana, kada ka yi faɗa da ni, kada ka yi faɗa da shi. Mafi yawancinsu duk ba musulmi ba ne, su ne suke ta ture-ture. Wani na ga rubuta suna ne Abdulmuntari. Kada ku zaɓi ɗan ta'adda jikan Ɗan Fodiyo. To masarauta kuma ya kamata ta shigo cikin irin wannan. Da mutumin Gobir, da mutumin Sakkwato, da mutumin Kebbi, da mutumin ko'ina ne, inda musulmi ne, musulunci shine farko, ba ƙabilanci ne farko ba. Innamal mu'minuna ikhwa, Allah ya faɗi ce mu'mina yan uwan juna ne. Amma sun ce Bahaushe ba ɗan uwan Fulani ba ne, Fulani ba ɗan uwan Bahaushe ba ne, kuma ga sun musulmi su biyu. To kuma gashi Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai yan uwan juna ne. Daɗa ba mu sani ba su ga gaskiya ko Allah. A sai ka fassara da kanka. An fahimci wannan? Don haka kada su farraka mu, su rarraba mu da ƙabilanci. A mu musulunci ya haɗa mu, kuma duk inda musulmi yake a faɗin duniya ɗan uwanmu ne, ko muna so nai. Sannan wayancan Fulanin da ke cikin daji, su Turji da makamantansu, kowa ya san ba mu goyon bayansu. An yi Boko Haram a Borno, ya sa an mai da Kanuri haka. Ga IPOB can, ya sa duk inda aka ga Ibo a mai sai haka. Ga Niger Delta militants, ya sa an maishe su haka. Ga 'yan abin ganan na Yarbawa, mai sunan ƙungiyar ka tasu? A'a, wata ƙungiya ta sun kai lokacin Abacha. Ga banda Oduduwa, OPC, yan OPC an bai shi kenan akan OPC an bai da Yarbawa haka. To balle ni dangin ubana Fulani ne, amma dangin uwata Hausawa ne. Sannan sun ce na ce Bahaushe ɗan burkutu. To ni ban ce ma Bahaushe ɗan burkutu ba, Bahaushe ɗan shan ruwan Zamzam nake mai. Kowa ya jiya nan. Abinda na ce, wai su ga nasu tunani, duk inda musulmi yake shi abba Fulata ne. Shi kuma duk inda Kirista yake ɗan burkutu, shi an Bahaushe. Sai sun ka dace Duk inda Kirista yake, sai sun ka bashi ɗaya Bahaushe ne ɗan burkutu, sai sun ka ɗauki wurin sun kasa. Shi kenan suka yi ta yawo na ce ma Bahaushe ɗan burkutu. In ce ma Bahaushe ɗan burkutu, uwata Bahausa, kuma dangin ta Hausawa, kuma sun fi ka zama ba Hausawa. Sun fi ka zama Hausawa, kuma inda na aka fara Hausan nan suka tashi cikin Katsina State. Ya zan dube su in ce musu haka? Sannan ya zan dubi musulmi, tun da na sa Hausa musulmi ne, in ce musu 'yan burkutu? 'Yan burkutu na nan waɗanda ba su bin ƙur'ani, ba su bin sunna, waɗanda ba su yi imani da ƙur'ani ba, waɗanda wasu kuma su ce min jikan ɗan Fodiyo ɗan ta'adda. Kakku koma zaɓar Bafulatani jikan ɗan Fodiyo, ku zaɓi Murtala Asada. Murtala Asada Bafulatani ne, gwamnan da ke bisa Bafulatani ne. To ku kawo muna wani Bahaushen. Sannan ga auratayya ta shiga tsakani, saboda tsawon auren da ya tafi ba ka iya gane cewa wane fiyo Bahaushe ne sai ka tafi ka DNA. Akwai 'yan ƙwallo waɗanda suke DNA su gane ƙasarsu cikin Afirka ko? Akwai wani ɗan ƙwallon Real Madrid da ake kira Mbappe, ai ya gano ƙasarsu cikin Afirka har tahowa ya yi. Akwai 'yan ƙwallo da ke gane ƙasashensu su taho. Akwai ɗan ƙwallon Najeriya da ake kira Odemwingie, gashi ya kama da Turawan ma, amma Najeriya ya yi nationalism, Najeriya ya ka buga mu ƙwallo. Saboda me? Saboda ruwa biyu ne. An gane? Don haka yan uwa musulmi, mu aji ƙabilanci gefe, mu ɗauki gaskiya. Sannan babu abin da addu'o dai in alkhairi na Allah ya bamu, in ko ba alkhairi na ba, ya Allah ina roƙonka, Allah ka kawar da shi daga gare mu. Rabbana atina fid dunya hasana. To ga malam kuma mun ce lokaci. Malam, ya kamata ka sake dawowa, mu dan baka dama ka samu abin da ka dan faɗa muna. Akwai Malam Ibrahim Alƙali ko shi ma alkanci. Aha, to abin ma duk da wannan labarin gaba ɗaya. Lalle ban da wannan labarin. To Allah dai ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya su. Allah ya sa aljanna firdausu ce makoman mu da mu da su gaba ɗaya. Sannan wayannan da suke kashe mutane dare da rana, Allah kai muna maganin su. Wayannan Fulanin na daji da ke muna kisan ƙare dangi, da ma wayanda suke muna kisan ƙare dangi a South, da waɗanda suke muna kisan ƙare dangi a ko'ina ne, da sojojin Amerika da aka kawo muna duka, Allah kai muna maganin su. Allah ka tsare mu. Allah ka tabbata muna da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.